Fatiha tana da ƙarfi, tana da tasiri ƙwarai da gaske.
Ga wanda wata cuta ke damu ko wanda yake da wata buƙata da bata biya ba, ya saurari wannan jawabin na malam inda ya bayani game da tasirin suratul Fatiha cikin minti 11.
Yau da yawa mutane in wani ciwo na damunsu ko laluri, ba a ɗauki Fatiha da wani abu ba. Fatiha sura ce babba. Ko mutum ke ciwon ciki ko masassara ko ciwon kai ko olsa, a samu ruwa a kanga baki a karanta Fatiha, saracin karatun Fatiha ya doki ruwan, ruwan ya zama ruwan addu'a. A sha, a shafa jiki, za a ga waraka daga Allah. Fatiha, mai ciwon ido, mai ciwon kaza, mai ciwon kaza, har mata da ke naƙuda naƙuda. Malam Sama'ila, kada in ja ma kaina, yana cikin karama da na samu kan Fatiha. Wallahi in na toha ta kamar yankan wuƙa. Ko mace ce take da tsohon ciki, tana son ta haihu yau zuwa gobe, in na toha mata Fatiha, da izinin Allah ta haihu. Akwai matar yayana, na je gaido ta da tsohon ciki, ta ce, "Malam Nura, cikin nan ya ishe ni, ni ina so in haihe shi in huta." Na ce, "Kawo ruwa." Ta kawo ruwa, na karanta Fatiha, ni addu'o'i, na ce, "Ki sha sahi rana." Zuwa sahi ta haihu. Ni wannan ni ne balangada, ni ne shaida. Akwai wadda muke sirka ce, tana asibiti ana ta faman naƙuda, ina ma islamiyya. Aka ce ga wance can an jira ruwan naƙuda, wane ne yunƙuri ta hiso kaza, ciki ya ƙi hito. Na ce a kawo ruwa, ne addu'a, ne addu'a, Fatiha. Wannan Fatiha da kake gani, ana zuwa aka je asibiti, zuwa marece ta haihu. Akwai yaro da aka yi mashayi kaciya irin ta wando, sai ta rure, ya ƙi bacci, uwan ba bacci, uban ba bacci, gidan kowa kwana 3 ba a bacci, ta ƙi lahiya. Ina zuwa na tofa Fatiha, ran na aka yi bacci da saleba. Amma daga Allah ne ma, ba ni ba ne, Fatiha ce. Kai ma idan kai za ta yi, ba sai ka zo in tofa ma ba. Yanzu alaran mai Fatiha, kai ma ɗazu maka isha'i ka iya Fatiha. Ke ma mai juna biyu, ke ma mai ciwon ciki, ke ma mai ƙwarsa, ake iya Fatiha. Ki kanga ruwa baki, ki karanta Fatiha da tsarkin niyya da yaƙini, Allah ke ba da lahiya, da izinin Allah za a warki. Fatiha sura ce babba. Manyan malamai da suke ƙidanya sun ce Fatiha tana da kalmomi guda 25. Kalma tana da kalma 25. Sannan kuma harfa harfa tana da harafi 113, wato harfanta guda 113 in ka lissafa. Wannan yake nuna lalle Fatiha ga ta gajera, aya 7, amma ta tattaro abubuwa manya-manya a cikinta, kamar yadda za mu zo mu ji in Allah ya yarda. Abu na biyu shine mas'alar bismillah, wadda duk wanda ya duba musahafi na Alƙur'ani zai ga bismillah an sa mata aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamina an sa mata lamba 2, har dai zuwa waladdallina an sa mata lamba ta 7. To, a wannan gaɓai malamai sun tattauna meye matsayin bismillah, menene matsayin bismillah a cikin Fatiha. An yi zance guda uku a taƙaice. Zancen farko shine bismillah aya ce cikin Fatiha. A wani zance na Imamun Shafi'i Da Imamu Ahmad ɗan Hanbal, aya ce ma ta dukkan surori in banda suratul Tauba. Suratul Tauba, suratu Bara'a, ita za mu ga ba bismillah, bara'atun minallahi zuwa ƙarshe ba bismillah. Amma sauran surori guda 113 da suka rage, kowace tana da bismillah. To Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad suka ce bismillah aya ce ta Fatiha, shi sa ake sa mata lamba ɗaya. A wani zancen nasu suka ce aya ce ma ta dukkan surori, illa ba sai an lissafa da ita ba. Babban malami Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa su kuma suka ce bismillah ba aya bace cikin Fatiha, kuma ba aya bace ma a dukkan surori. Kawai dai ana zowa da ita ne don buɗe sura, a rabe sura ƙarshe da sabuwa, a yi bismillah tsakiya, da nan ake gane sabuwar sura. Da wannan ne za ka ga malaman da suke bin mazhabar Shafi'iyya, in kana kallon gidajen TV nasu, limamansu na karatun sallah, yadda muke alhamdulillahi rabbil alamin a wurin sallah, to idan limami ɗan Shafi'iyya ne yana kabbara mangariba Allahu akbar, to in yi addu'a buɗe sallah a bayyane zai ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Haka saboda ni a Shafi'iyya bismillah tana cikin Fatiha, da haka suna so a karanta ta bayyane kamar sauran ayoyin Fatiha ɗin. Amma Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa sun tafi cewa bismillah ba aya bace ba a cikin Fatiha. To sai aka ce, to ya kenan game da Fatiha aya 7 ce? Kun gane ko? In mun cire bismillah, to kuma Fatiha za ta koma aya 6, kuma duk duniya ijma'i ne Fatiha aya 7 ce. To sai malaman suka ce duk malaman da suka ta kan cewa bismillah ba ta cikin Fatiha, to waccan ayar ta ƙarshe suna raba ta gida biyu, sai su ce siratal ladina an'amta alaihim, aya ta 6, gairil maghdubi alaihim waladdallin, aya ta 7. Kaga dai bakwai ta dawo. To malamai sun yi manganu masu tsawo, an yi saɓani mai tsawo game da wannan matsali, amma abin da ya fi shine malamai suka ce zancen da yake tsaka-tsakiya, bismillah wani ɓangare ne na aya cikin suratin Naml, kissar Annabi Suleiman da wannan sarauniya da ake cewa Bilkisu, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To wannan duk duniya an yi ijma'i bismillah ta zo a ɓangaren wata aya. To nan ɓangaren kuma malamai suka ce bismillah aya ce cikin Fatiha, illa a wajen sallah ana asirta bismillah ne. Abinda za a fara bayyanawa na karatu shine a fara bayyanawa daga alhamdulillah. Shine zaka duba ka gani a cikin Bukhari da Muslim, za ka ga sahabbai sun ce mun bi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mun bi sallah bayan Abubakar da Umar da Uthman. Sai ce fakanu yaftatihuna salata bilhamdulillahi rabbil alamin.
Duk sun zama suna buɗe karatu ne na sallah a bayyane da alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Ba su zama ba suna bayyana bismillah ƙarara ba. Ba su bayyana bismillah ƙarara. Kenan a sallah abin da ke sunna, idan mutum ya duba sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim na babban malami a Sheikhul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani, to zai ga abin da nassoshin da ya tattara suke nunawa. In mutum ya kabbara sallah, farko yayi du'a'ul istiftah, addu'ar buɗe sallah, kamar Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya zuwa ƙarshe, ko wata kala, tunda nau'i nau'i ne. Abu na biyu, a uziya. A uziyar da Allah yayi ita ce a uziya ta sunna.
Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.